أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 14 ga watan 7 shekara ta 2013. Wani ɗan uwa ya rubuto takarda inda yake cewa a ja hankalin maza da suke waje idan an tashi daga tafsir su ɗan dakata kaɗan, mata su samu chance na wucewa, su kuma mata su gaggauta da wucewa, domin kar a rinka samuwar cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Muna fata Allah ya ba da ikon kiyayewa. Wani ɗan uwa yake tambaya, shin ya halatta abi mai shan taba sigari sallah? To tambaya a nan gurin shine, mai shan taba sigari in yi sallah, sallarsa ta yi? Ba ku ansa ba. In yi sallah yana da sallah ko bai da sallah? Malamai suka ce duk wanda in yi sallah yana da sallah, to idan aka bi shi sallah, sallar ta yi. Ina fata an gane wannan. Wannan ba yana nuna shan taba sigari abu ne mai kyau ba. Taba sigari haramun ne kamar yadda muka ambata a baya, saboda aya da muka karanta muka ce tana cikin wato khaba'is, kuma an ce wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Na sai mun yi magana a wurare da dama, ina fata an fahimci wannan.
So kaga kuskure ne a zaɓi limami ratibi mai shan taba sigari. Amma idan aka bi shi, sallah ta yi ko bata yi ba, sallah ta yi garari a garau, babu abin da ya samu sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alaramma, muna cikin Suratul Shu'ara, amma na fahimci tafiyar ta fara nisa. To gano mana inda muka tsaya.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Jiya mun je inda Allah ya kirayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi wato ‘yan uwanka, danginka na kusa. Kuma mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wannan umarni, ya tara ‘yan uwansa ya gargaɗe su, har yake tambaye su, yanzu in nace muku a bayan dutsen nan akwai kafirai sun yi shiri za su auka muku, wato akwai abokan gaba sun yi shiri za su auka muku, za ku iya gazgata ni? Suka ce za mu gazgata ka don baka taɓa yi mana ƙarya ba. Ya ce to ni ɗan aika ne, Allah maɗaukin sarki ya turo ni zuwa gare ku, idan kuka bi ni za ku samu alkhairin duniya da lahira. Saura sun ba da raddi mai kyau, wasu sun yi shiru, amma Abu Lahabi ya mai da mummunan raddi, ya ce tabban laka ya Muhammad, alihada jama'atana? Ya ce tir Allah wadanka ya kai Muhammadu, saboda wannan ka tara mu. Wannan shi ya kawo aka saukar da Suratul Masad. Allah ya masa raddi, ya ce masa tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba. Wato irin kalmar da ya amfani da ita Allah ya mayar masa da martani. To sai Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Sai Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka shimfiɗa fikafikanka ga waɗanda suka bi ka daga masu imani. Me ake nufi da annabi shimfiɗa fikafikansa ga masu imani? Shine ya zama mai tausaya musu, ya zama mai sauƙin hali wajen mu'amala da su, ya zama mai laushin zuciya, ya zama mai hudda da su ta hanyar karrama su da girmama su da mutunta su. Wannan shine ya shimfiɗa musu me? Ya shimfiɗa musu fikafikai. Wannan ne yasa 'yan bid'a da suka samu wata aya a Suratul Isra'i suka mata murƙususu. To wannan ayar ita ta tona musu asiri, a inda Allah maɗaukin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Waqfid lahu ma janaha zulli.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah yana magana ga iyaye da za su girmama iyayensu. Sai Allah ya ce waqfid lahuma janaha zulli minar rahama. Kai ɗa, ka shimfiɗa wa iyayenka fika-fikai wato na rahama. Sai suka ce to shimfiɗa fika-fikai a nan abin da ake nufi shine gurfanawa. Idan ɗa zai gaida babansa ya gurfana, shine shimfiɗa fika-fikai. To da wannan ayar ita kaɗai aka saukar da mun samu rikici da su. To da Allah ya tashi warware matsalar sai saukar da wannan aya da Allah ya karanta mana a Suratul Shu'ara. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka shimfiɗa wa masu imani fika-fikanka. To kaga idan shimfiɗa fika-fikai shine gurfanawa, kenan annabi in ya haɗu da masu imani sai ya musu kaka, kenan sai ya gurfana musu. In ya haɗu da Sayyidina Abubakar ya gurfana, da Umar ya gurfana, da Usman ya gurfana, da Aliyu ya gurfana, da Abdurrahman ya gurfana, Sa'adu bin Abi Waqas. Abin da ake nufi kenan? Ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi da ɗa ya shimfiɗa wa iyaye fika-fikai Shine ya tausaya musu, ya kyautata musu, ya karrama musu. Kuma wannan shine ma'anar shimfiɗa fika-fikai da Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa masu imani. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Allah ya ce fa ina sauka, idan suka saba maka, to faƙul, ka ce da su, inni bari'un, lalle ni na barranta, mimma ta'amaluna, daga abin da kuke aikatawa. Me yasa zai barranta da su? Saboda sabawa Annabi sabawa Allah ne. Duk wanda Annabi ya barranta da shi, Allah ya barranta da shi. To umarnin da ya zo da shi umarnin Allah ne. Tunda suka saba wa wannan umarni, to Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa musu cewa ya barranta daga ayyukansu. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
وتوكل على العزيز الرحيم.
Sai Allah yake karantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ake dogaro ga Allah. Allah ya ce masa wa tawakkal, idan za ka dogara, kada ga dogara ga kowa, ka dogara ga wa? Alal azizi, ga mabuwaye, arrahim, mai jin kai. Allah shi kaɗai siffantu da wa'annan siffofi guda biyu, shi yasa Allah kaɗai ake dogara da shi. Farko al'azizu ne, babu abin da ke gagara Allah, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Kenan in ka dogara da shi, ko akan wace matsala ce, Allah yana iya maganinta. Sannan kuma arrahim ne, mai jin tausayi ne, wato mai jin kai ne, yana jin tausayinka, baya taɓar da waliyansa, bai taɓar da masoyansa. Saboda haka idan ka dogara gare shi, ba zai taɓar da kai ba. Duk wani wanda zaka dogara da shi a duniya ba Allah ba, to bai cika wa'annan siffofin guda biyu ba. Abu na farko dai, bai cika siffa ta al'aziz ba. Akwai abin da ya fi ƙarfin shi wanda ko yana so ya yi ko baya so ba zai iya ba. Sannan ba zai cika siffa ta arrahim ba. Shi ɗan adam ba a dogara da shi, domin kana tare da shi ma yana iya taɓar da kai. Shi yasa ɗan adam yana iya zaluntar matarsa, yana iya zaluntar ɗansa, yana iya shiga haƙƙin mahaifansa. Babu irin abin da ɗan adam ba zai iya aikatawa ba. Saboda haka ɗan adam ba abin dogaro ba ne. Idan za ka dogara, ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus Sunna. Kar ka dogara ga babanka, kar ka dogara ga gwamnanku, kar ka dogara ga ciyaman na local government, kar ka dogara ga sanata ko wani ɗan majalisa ko mai kuɗin anguwarku, ko ka dogara ga malaminka. Ba a dogara ga kowa, da Allah kaɗai ake dogara. Duk wanda ka dogara gare shi, wata rana zai mutu, ko ba zai mutu ba? Ka dogara ga shugaban ƙasa sai ya mutu, to ya za a yi? Kaga kai ka shiga rikici, ka shiga matsala. Kenan in zaka dogara, dogara ga wanda bai mutuwa, shine wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Idan har zaka dogara, wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga rayayye, allazi la yamutu, wanda baya mutuwa, wa sabbih bihamdihi, sannan ka ci gaba da tasbihi kana masa tahmidi. Shi Allah shi kadai ne rayayye wanda baya mutuwa. Saboda haka in ka dogara gare shi, ba ran da zaka yi asara, ba ran da zaka yi nadama. Sannan duk wanda zaka dogara gare shi, akwai inda zai iya taimakon ka, akwai inda ba zai iya taimakon ka ba. Yanzu idan ka dogara ga ciyaman ɗinku na local government a nan wato Yola ko a nan Jimeta, sai rigima ta same ka a wata anguwa a cikin garin Port Harcourt, ciyaman daga nan zai iya warware maka matsala? Ba zai iya warwarewa ba. Idan ka dogara ga gwamnan Adamawa, sai ka tafi ƙasar Ukraine, can inda dusar kankara ke zuba, sai ka shiga matsala aka rutsa da kai, His Excellency daga nan Adamawa zai iya kai maka gudunmuwa a can? Ba zai iya ba. Duk wanda ka dogara da shi a duniya, jurisdiction ɗin taimakonsa yana da wato limitation, it is limited. Akwai inda in ka shiga matsala bai iya cetonka. Allah shi kaɗai ne, shi yana da unlimited jurisdiction. Shi babu wani wuri inda Allah ba zai iya baka taimako da agaji ba. Duk inda matsala ta same ka, daga mafudan rana har mafaɗar rana, duk ƙarƙashin mulkinsa ne. Shi yasa Allah ya ce rabbil mashriqi wal magharibi la ilaha illa huwa.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Shi yasa Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi, Allah shine ubangijin mafuda rana, shine ubangijin mafaɗa rana. La ilaha illa huwa, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Fattakizhu wakila, riƙe shi a matsayin dogaro. Daga sanda ka dogara da shi baka da matsala, saboda rabbul mashriqi wal magharibi ne. Amma duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba, to shi wannan ba rabbul mashriqi wal magharibi ba ne. Akwai inda zaka shiga matsala kuma a rasa yadda za a yi a warware matsalar. Allah ka gafarta mana.
To ita ma wannan aya sai ta faɗi siffofi guda biyu da Allah shi kaɗai ya haɗa su, shi yasa shi ake dogara gare shi. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa ka dogara wato ga Allah maɗaukakin sarki, saboda shine Al-Aziz, sannan shine Ar-Rahim. Wato shi mabuwayi ne, ba matsalar da za ta gagare shi, sannan kuma shi mai jin kai ne. Allah ka ba mu ikon dogara a gare ka. Sai Allah ya ce mai gaba, larama.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
إنه.
إنه هو السميع العليم.
Allah nan da aka ce ka dogara gare shi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allazi shine wanda yaraka yake ganinka, hina taqum, yayin da kake tashi ka tsaya a cikin sallah. Allah maɗaukin sarki yana ganinka, wato yayin da kake tsaye kana yi masa me? Kana yi masa sallah. Wato wannan shine ma'anar wato al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka zama kana da aqida irin wannan, ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, wato kamar makaho a gaban sarki. Yanzu idan aka ɗauko makaho aka je da shi fadar Lamido, aka zama da shi, aka zauna da shi a gaban mai martaba Lamido, makaho ne baya gani, amma za ka ga ya natsu, baya rigima, baya karambani, saboda ya san a ina yake, ya san yana gaban sarki. Ina fata an fahimci wannan. Amma yana ganin sarkin? Bai ganin sarkin. Sai dai sanin shi da cewa a gaban sarki yake, sarki yana ganin shi, wannan shi zai sa ya natsu, ba zai sake ba sai in ya fito daga wurin. To haka ake so in zaka bauta wa Allah, ka bauta wa Allah kamar yana ganin ka, wato kamar kana ganin shi. Idan ma kai baka ganin shi, to ka tabbatar da cewa shi Allah maɗaukin sarki yana me? Yana ganin ka. Shi yasa ya ce allazi yaraka, wanda yake kallon ka, yake ganin ka, hina taqum, yayin da kake tsayuwa ka tsaya a gaban shi kana sallah, yana kallon ka. To wannan Allah shine Allah da aka ce ka dogara a gare shi. Wa taqallubaka fis sajidin, da jujjuyawarka cikin masu sallah, yayin da ake yin sallah, ana tsayuwa, ana ruku'u, ana sujada, ana zama, kana cikin masallaci kana yin sallar jam'i tare da jama'a, komi yawan jama'an, Allah yana ganin ka, yana ganin sanda kake dukawa, yana ganin sanda kake dagowa, yana ganin sanda kake zaunawa. Wato allazi yaraka qa'iman wa raki'an wa sajida, kamar da Shehu Malami Ikrama ya faɗa, wanda yana ganin ka yayin da kake tsaye a cikin sallah, yana ganin ka sanda kai mashi mai ruku'u, yana ganin ka sanda kai mashi mai, kai mashi sujada. To wannan Allah shine Allah da aka ce ka dogara gare shi. Allah ka ba mu ikon yi maka tsayuwa da ruku'u da sujada. Sai Allah ya ce innahu, lalle shi Allah, huwa sami'u, shine mai ji, sannan al'alimu, wato masani. Wa'annan siffofi guda biyu ne da Allah ya siffanta kansa da su. Siffa ce ta Allah cewa Allah yana ji. Baka zama ahlus sunna sai in ka yarda da wannan siffa ta Allah cewa Allah yana ji, kuma sai ka yarda da Allah al'alim ne. Yan bid'a su ne waɗanda suke kore siffofin Allah. Wai idan aka ce Allah yana ji, an siffanta shi da ɗan adam, saboda haka bari a kore wannan siffar. Saboda haka wai shi Allah ba mai ji bane, ba kurma bane, ba mai gani bane, ba makaho bane, ba mai sani bane, ba jahili bane, ba rayayye bane, ba matacce bane, yana kan boda. Kaga dai duk sharuɗan sakarci, babu sharuɗin da wannan aƙida bata cika ba. Allah ka gafarta mana. Dole ka yadda Allah madaukin sarki yana me? Yana ji, domin ya ce innahu huwa sami'ul alim, kuma ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما.
Na'am.
إن الله سميع
Yace laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun.
بصير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Ayoyi masu tarin yawa a cikin Alkur'ani mai girma sun tabbatar da Allah maɗaukin sarki yana ji. Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji maganar wannan mata da take jayayya da kai cikin lamarin mijinta. Wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara zuwa ga Allah, ita ce Kaula bintu Sa'alaba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin muhawarar da kake yi tare da wannan mata. Aka ce qad sami Allahu qawlan lati, aka sake cewa wallahu yasma'u tahawurakuma. Kaga idan ka zo ka ce baka yadda Allah yana ji ba, wannan Alqur'ani mai girma kake so ka karyata.
A waccan aya Allah ce laqad sami Allahu qawlan lazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aganiya. Yahudawa da suka zo suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mun ji kana karanta wata aya, manzon lazi yuqridu Allaha qardan hasana. Suka ce a faqirun rabbuka, ubangijin naka dama fakiri ne, hatta yastaqriban nas, har yake neman bashi a wajen mutane, wa nahnu aganiya, alhali mu mawadata ne. Sai Allah ya saukar da aya ya ce laqad sami Allahu qawlan lazina qalu, haƙiƙa Allah ya ji maganar wa'annan wa'anda suka ce inna Allaha faqirun, lalle Allah madaukin sarki fakiri ne, wa nahnu aganiya, mu kuma mu ne mawadata. Kenan wannan ma ya tabbatar wa Allah madaukin sarki da me? Da ji. Sai dai inda ake samun bambanci, ji irin nawa da ji irin naka ba shine ji irin na Allah ba. Akwai bambanci tsakanin ji naka da ji nawa? Na Allah. Yanzu ga ka cikin masallaci ana wa'azi, matarka in tana gida tana taɗi, kana jin abin da take faɗa? Baka jin abin da take faɗa. Me yasa baka ji? Saboda jin ka takaitacce ne. Amma shi Allah maɗaukin sarki jinsa ya game saututtuka duka. Duk wanda yake magana a faɗin duniya, da mala'iku da ke tasbihi a sama, da tsuntsaye a sararin samaniya, da kifaye a cikin ruwa, da ƙwari a cikin ƙasa, duk wanda ya buɗe baki ya yi magana, Allah ya ji abin da ya faɗa ba tare da maganar waccan ta tarewa Allah jin maganar wancan ba. Wannan ne dalilin da yasa Aisha radiyallahu anha ta ce wani irin ji sai Allah. Matar da ke muhawara da Annabi a bakin ƙofar ɗaki na suke zaune, ni kuma ina daga cikin ɗaki ina kallon su, ina ganin bakin su na buɗewa suna magana. Amma saboda yadda take magana da Annabi da ladabi, wani maganan na ji abin da suka faɗa, wani kuma ban ji abin da suka faɗa ba. Sai ga Allah daga saman sama ta bakwai, saman al'arshi, ya ji abin da Annabi da mata ke faɗa a ƙofar ɗaki na. Kenan wannan jin shine irin ji irin nawa? Shine ji irin na Allah maɗaukin sarki, ba ji irin na ɗan adam ba. Wannan shine ma'anar laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Wannan shine ma'anar laysa kamislihi shay'un, babu wani abu tamka ga Allah, amma kuma wa huwa samiul basir, shi mai ji ne kuma mai gani ne. Daidai lokacin da ya kore wani yayi tarayya da shi akan hakikanin sifa, kuma sai ya ƙara tabbatar wa kansa da me? Da wayannan siffofi na ji da siffofi na gani da sauran siffofi da Allah ya tabbatar wa kansa a Qur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Tanazzalu.
تنزل على كل أفاك أثيم.
Yulquna sam'a.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Kafirai da suke cewa ai aljanu ne suke kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani mai girma, wani aljani ne yake magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, she in baku labari akan su wane ne shedanu na aljanu suke sauka. Me yasa aka ce suke sauka? Saboda su aljanu, malami wato yake faɗa, Imam Qurtubi ya ce mafi yawa a cikin iska suke, shi yasa aka siffanta su da me? Aka siffanta su da sauka. Yace hal unabbi'ukum, she in baku labari alaman tanazzalu shayatin, akan waɗanda shaidanu na aljanu suke sauka, ba akan mutumin kirki irin Annabi suke sauka ba. Sai Allah ya ce tanazzalu, suna sauka ne ala kulli affakin, a bisa dukkan mai ƙirƙirar ƙarya, athim, kuma mai yawan zunubi, shine boka. Boka shine wanda shaidanu suke sauka a kan shi, kamar yadda a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai bokaye. Shi boka sai Allah ya siffanta shi da siffofi guda biyu. Duk inda boka yake sai ka same shi shirgegen makareci. In dai boka ne bai rabuwa da ƙarya, duk yadda za a yi sai boka ya shimfiɗa maka ƙarya. Bayan ya kwala maka ƙarya kuma, duk inda boka yake asim ne, mai yawan zunubi da saɓan Allah ne. Ba inda za ka samu boka ka same shi mai biyayya ga wa? Mai biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Shi yasa da ka je wajen shi, ƙarya zai maka, yaudara zai maka, ya cuce ka, ya karɓi kuɗinka, ya gaya maka abin da ba zai yiwu ba ya ce shi za ka yi. Akwai wanda ya je wajen boka, boka ya ce masa abin da ake buƙata ya je ya samo bahagon bera, in yana buƙata, yana so bukatarsa ta biya, ya samo bera, amma beran bahago. To da Allah barin tambaye ka, yaya za ka iya gane bahagon bera? Kuma da yake sakarai ne bai gane damfarar shi za a yi ba. Ya ce Allah gafarta malam, bahagon bera aka ce? Ƙwarai da gaske. Ya ce to ai ban san yadda zan samu bahagon bera ba. Boka ya ce to a matsalar mai sauƙi ne, muna da wayanda za su samu, kawo ₦250,000. Ya kuma ƙirga ₦250,000, ya me Ya miƙa da sunan za a je a kawo masa bahagon bera. Wannan ƙarya ce aka masa ko ba ƙarya ce aka masa ba? Ƙarya ce aka masa. Shi yasa za ka yi mamaki, wato mutum ya je ya yi karatu, ya je jami'a ya zauna, ya yi digiri, ya zo ya fara aikin gwamnati tun yana ƙaramin ma'aikaci, wai har ya kai matsayin darakta ko ma ya kai matsayin famanan sakatare, wa amma saboda tsabar sakarci ya je ya samu wani boka, bokan a ƙauye yana shan ruwa mai datti, bokan ko brush bai yi, bai iya goge baki da makilin ba. Wani ba ƙauye wandonsa ya yi sifirin saboda baya guga, bakinsa duk goro, wai amma sai ya je ya samu wannan boka, ko firamare bokan bai taɓa yi ba, shi kuma ga digiri 1 ko digiri 2 ko digiri 3, wa amma kuma bokan ya masa wayo ya karɓe mashi kuɗi. Ni ban taɓa ganin sakarai irin wannan ba. Duk sharuɗan sakarci ban ga inda sharuɗan sakarci suka kare kamar wannan ba. Idan ka lura da maganganun da ake gaya mashi kuma haka rasa menene maganar da take kama hankali a ciki, amma duk da haka kuma ya tsunduma ya yi me ya faɗa a ciki saboda neman bala'i. Da haka suka lalata al'umma. Kuma duk inda boka yake sai ka same shi asim mai yawan zunubi. Shi yasa duk inda boka yake abin da zai fara umurtarka shine yaya zaka saba wa Allah madaukin sarki. Shi yasa yana daga matsalar bokaye sa al'umma ta auka cikin bala'i na saban Allah madaukin sarki. Boka yana jefa gaba a cikin jama'a. Dan da ka je gaban boka dan kasuwa ne, kai dan kasuwa ne, kai kana hada-hada, harkoki suna ci, sai kawai wani sakare ya ce maka yadda harkar kan nan ke tafiya ya kamata ka je a samu wani malami ya maka hirzi. To ban gane ya maka hirzi ba, menene hirzi? Kawai shikenan kai kuma sai ka rude, sai a je a samu katon boka, sai ce eh ƙwarai da gaske dole sai ka tashi tsaye domin abokan kasuwancinka suna nan suna bin ka. To abokan kasuwancinka suna bin ka sai me? Shikenan kai sai ka ga nan take duk abokan kasuwancinka sai ka fara tunani a cikinsu, wane ne wanda yake biye da kai, wane ne wanda yake neman ka da sharri. Kaga ya jefa gaba da kiyayya tsakanin mutane. Boka yakan iya jefa gaba da kiyayya tsakanin mata da mijinta ya ainihin raba aure. Boka yana iya jefa kiyayya tsakanin ɗa da uba. Mace ta je wajen boka a yi kulumbotan da zai sa uban ya kori ɗansa daga cikin gida. Wannan duka sharri na boka. Boka na iya raba mai gida da yaron gida. Boka na iya kunna gaba tsakanin aboki da aboki. Sannan mafiya yawan bokaye mazinata ne. Duk matar da ta jimiri zuwa wajen boka, to idan ba sa aka yi ba sai ka samu bokaye suna zina da ita. Wannan yana daga cikin bala'in mai bala'in bokaye. Na taɓa gaya muku wani ɗan majalisa Abuja da ya dawo gida ya samu boka yana yi wa matarsa wanka da ruwan magani. Kawai ta tube tsirara sun dulmundul haihuwar uwarta. Shi kuma boka ga wani bokiti da ruwan magani a ciki, wai yana ɗebowa yana mata wanka. Ita kuma sai ka ce wata gunki ta tsaya gingiringim, shi kuma yana ɗebowa wa dalku da cuccuɗawa. Wai kuma saboda tsabar sakarci wai ya kama bokan ya caci Mikolas ya riƙe. Aka nemo liman wai ya zo ya shari'a. Wai ya za a yi? Liman ya ce me za a yi kuwa? Ka batta bata san Allah ba, bata san addini ba, banda kallon talabijin bata da aiki a cikin gida, dan mai imanin ta ba zai lalace ba. In za ka koya mata addini ka koya mata addini. Honorable ya ce to ni ba abin da ya fi damuna ba kenan, yanzu haka wannan kazamin ya taɓa yin zina da ita. Kai boka faɗi gaskiya, in ba haka ba in yi maganin ka. Ka taɓa zina da ita ko baka taɓa ba? Boka ya ce sau ɗaya tak. To amma ya taɓa ko bai taɓa ba? To yanzu da boka ya ce sau ɗaya, wace matsala aka warware? A cikin garin Kebbi, garin su Alarama Usman birnin Kebbi, wani zai yi amarya, matarsa ta tada hankali. Da ta tada hankali shikenan ta fada a cikin bokaye. Wai me yasa ta fada a cikin bokaye? Wai ya za a ya zama ba a yi auren ba? Me ke faruwa? Boka ya ce mata to fa sai an yi babban aiki. Menene babban aiki? Ya ce akwai wasu 'yan rubuce-rubuce da za a rubuta a wani wuri sai a shigar da shi cikin wani wuri, daga nan sai abin nan. Ta ce bata gane ba. Ƙarshe da ya fito ƙarar sai ya yi zina da ita kamin a hana auren. Ita kuma ta ce ta amince in za a yi zina da ita amma ya zama auren bai yiwu ba, ita ta amince. Kawai boka shi kenan ya samu banza ya ci gaba da zina da ita. Kun san bala'i? Ashe bokan yana ɗauke da cutar ƙanjamau. Lokacin da aka zo za a ɗaura aure aka ce fa sai fa kin ƙara tada hankali a cikin gida ke ma. Sai ta tada wa mai gida hankali, ta ce ita bata yadda ba. Amaren nan na yanzu, 'yan matan yanzu ba su da kamun kai, sai an je an yi test tukuna a tabbatar. Ƙarshe mai gidan ya ce ba matsala, da ke da amarya duk aje a yi test. Ana zuwa aka yi wa amarya test lafiya ƙalau. Ana yi wa uwar gida test HIV sai aka samu positive. Hankali ya tashi, ya ce shi ma a masa, aka masa HIV test aka samu negative.
Tun daga ran da ta fara zina da boka, ta ƙi yadda ya kwanta da ita saboda kullum rikici ake a gidan. Ashe Allah ne ya taimake shi, ba zai shiga bala'i ba. Ƙarshe aka matsa mata lamba, aka buɗe mata wuta, aka kawo jami'an tsaro. Ƙarshe ta ce a dakata, za ta yi bayani. Wani bayani za ta yi? Sai ta ce boka ne yake zina da ita. Aka je aka zo da boka, da aka yi wa boka test aka samu HIV chronic, har ya fara irin ɗan tari-tarin nan da 'yan kuraje-kuraje, saura ya ƙarasa lahira. Wannan mutum ya yi shiru, ya ce alkali, ya ake saki na sunna? Alkali ya ce ka sake ta saki ɗaya ba tare da kayi bakar magana ba. Ya ce to naji, sakin bidi'a kuma shi ake yin shi. Wato yau shi bidi'a ma yake so ya ɗana. Ƙarshe dai wannan mata ta rasa miji, ta rasa lahiya, ta rasa duniya, ta rasa komi. To wannan duka bala'i ne irin na me? Irin na bokaye. Suke sawa a kwakwalo idanun mutane, suke sawa a yanko harshen wani, suke sawa a yanko al'aurar wani, suke ba da laya su ce a ciro farjin mace a rufe layar da ita, suke sa sai an binne mutum a makabarta a je a tono shi, a cire likafanin a baggawar tsirara a kawo musu don su haɗa wani lakani, suke sa a ɗebo ƙasar makabarta, suke sa a ɗebo ƙasar mararraba, suke sa a ɗebo ƙasar kasuwa, suke sa a ɗebo ƙasar tafin kafar wani. Idan kana so ka danna kan wani alhaji, sai a ce ka bari duk inda ya taka ka ɗebo ƙasar. Ko wata yarinya kana son ta da aure, sai a ce ka ɗebo ƙasar takunta inda ta taka, ko ka ɗebo ƙasa inda ta yi fitsari. To ya za ka samo ƙasa inda ta yi fitsari? A ce kuma sai an haɗa kamin ka aure ta. Duk wani bala'i da ka sani a duniya bokaye suke kulla shi. Hatta gwamnatin Najeriya da tana son Najeriya a rage bala'i, da duk wani boka da ke cikin ƙasar nan mafi karanci a kamo matsiyaci a tura shi gidan kurkuku. Kurkuku ma ka a bashi arewacin Najeriya, a Lagos da shi a danna matsiyaci a kirikiri. Abin da ya kamata a yi kenan. Da za su yi wannan, da bala'in da ke samun Najeriya ya samu sauƙi. To sai Allah yake faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su aljanu akan bokaye suke sauka. Sai ya ce tanazzalu ala kulli affakin asimin. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Allah ya ce yulquna sam'a, wato suna kasa kunne su saurara, shine ma'anar yulquna sam'a. Malamai sun yi saɓani, suwa ake magana masu saurare ɗin nan, masu ainihin wato miƙa sauraron su, su tsaya su natsu su saurara. Wasu malamai suka ce su ne aljanun da ke kawo boka labari. A ina suke kasa kunne su saurara? Shine wajen ƙoƙarin satar maganganun mala'iku. Wasu malamai suka ce a yulquna sama a nan gurin masu kasake suna saurarawa su ne bokaye. Yayin da suke magana da aljani, suke hudda da aljani, aljani yakan ba su sharuɗa da ƙa'idoji. To haka za su tsaya su kasa kunne suna sauraron wannan aljani, su ji maganganun da aljanin ya faɗa, su riƙe domin su aiwatar da shi. Shi yasa za ka ga za ka je wajen boka ya ce sai an yanka dabba iri kaza. A yanka dabba a yi sadaka ba bokanci ba ne, amma daga sanda aka ce dabbar sai mai shekara kaza, ko dabbar sai mai kalar fata iri kaza, sai an samu rago mai murɗaɗɗun ƙahoni, ko sai an samu wato rago mai ainihin wato baƙaƙen idanu, ko inda yake kwanciya sharɗi ya zama baƙi, ko mai baƙaƙen ƙafafu, ko tinkiya mai kala kaza, to wannan boka ne. Ko kaza mai nau'i kaza, ko shekararren zakara, ko kaza mai firingi-firingi, ko a je a samo farar baru, farar tantabara, shi ma wannan boka ne. Kaga alhaji ya je layin yan kaji sai zazzare ido yake, ana alhaji kaza ne yana ku dakata tukunna, sai bubbuɗe ido yake yi. Akwai wani boka da ya siffoto masa wata kalar kaza, ita wannan kazar yake nema. Saboda haka yayin da shi bokan daga wajen aljani ya samo wannan instruction ɗin, to yayin da aljanin yake masa magana haka yake tsayawa ya kasa kunne ya saurara, kai kuma ya zo ya gaya maka. Da ka yi mashi biyayya ka zama kafiri original, not photostar copy. Idan ya ce ka yanka dabba iri kaza sai ka yanka. Shaihu Malami Muhammadu Ibn Abdulwahab ya ce haramun ne a ci wannan naman. Me dalili? Ya ce saboda yankan aljani ne aka yi wa, don aljani ne yasa aka yanka. Bayan haka kuma yankan na murtaddi ne, shi wanda ya yankan in da musulmi ne yana gama yankan ya zama kafiri a daidai wannan lokaci. Wannan ne dalilin da yasa wato ya tabbata cewa shi boka wato yakan tsaya ya saurara domin ya ji umarnin da aljanu za su bashi. Wannan shine yulquna sam'a. Sai Allah ya ce wa aksarhum, kuma mafiya yawan bokaye duk inda suke, kazibuna, maƙaryata ne. Duk maganar da boka zai gaya maka ƙarya yake, in ma ya canka daidai matsiyaci sa'a yi, ƙarya yake yi, ƙarya ce ya kwantara maka. Da kayi imani da maganarsa kayi imani da ƙarya. Shine yulquna sam'a wa aksaruhum kazibun. Kuma wannan shine babban matsalar da muke fama da ita. Manya-manyan bokaye suna nan cikin al'umma da sunan malanta, kuma.
Kuma wani abin da zai baka mamaki, duk inda ka ji wani malami, duk sanda gwamnati ke neman malamai sai ka ji sunan shi, amma bai wa'azi, bai karantarwa, ba littattafan musulunci yake rubutawa ba. Amma da an tashi neman manyan malamai sunansa zaka fara ji. Ya zo da wani katon carbi, kwarorin carbin sun kusa 3000, wani carbin sai an kwance shi, wani carbin a buhu yake, sai an kwance buhun kaga ana zaro carbi kamar ana zaro kumurcin maciji daga cikin buhu. Kada ka raba ɗaya biyu, shirgegen boka ne, matsafi ne, karka yadda da shi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah madaukin sarki ya ce wa shu'ara'u, mawaka, yattabi'uhumul gawun, wato halakakku batattu a cikin al'umma su ne waɗanda suke bin mawaka. Kenan wannan yana nuna Alqur'ani mai girma ba menene bane, ba waƙa bane Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wa shu'ara'u, su mawaka, yattabi'uhumul gawun, halakakku wawaye su ne suke bin mawaka. To tambaya a nan gurin, kowace waƙa haramun ce? Ba kowace waƙa ce haramun ba addinin musulunci. Akwai waƙa wacce halal ce, akwai waƙa wacce makaruhi ce, akwai waƙa wacce take haramun ce, akwai waƙa ma wacce take iya kai mutum zuwa ga kafirci. Allah ka gafarta mana. Wace waƙa ce wacce take halal? Ita ce waƙar da ta cika sharuɗa, wato ya zama na wato waƙa ce ta maganganu na hikima waɗanda suka dace da shari'a, ba su saba da shari'a ta addinin musulunci ba. Ba maganganun batsa a ciki, ba maganganun biɗa a ciki, ba maganganun shirka a ciki. Irin wannan waƙa kuma babu ƙarya a ciki, babu wuce gona da iri wajen zuguguta wani a ciki, duka babu wannan a ciki. Ita irin wannan waƙa tana iya zama wato halal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan saurari irin wannan waƙoƙi, saboda hadisin wato Amru wato Ibnu wato abin Asharid yake cewa babana yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya goyo wato ainihin shi Sharid wato akan abun hawa. Wato yayin da ya goyo shi, wato Amru ibn Sharid an abihi, wato mahaifin shi Sharid wanda ake ce Suwaid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi akan abun hawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, a cikin waƙoƙin Umayya ibn Abi Salt akwai baitutukan da ka haddace? Sai ce eh, akwai baitutukan da na haddace ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce karanta min inji. Sai ya rera masa baiti ɗaya, ya ce ƙaro min wani, ya ce na ƙara ƙarawa. Annabi ya ce sake ƙaro min wani. Ya ce Annabi bai gushe yana cewa in ƙaro masa ba sai da na rera masa baitutuka guda 100. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana me? Yana saurarawa. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kingin kiris Umayya ibn Abi Salt da ya zama musulmi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sauraron wato waƙoƙinsa, saboda waƙoƙi ne da ke ɗauke da hikima da maganganu masu kyau. Shi yasa malamai suka ce ita waƙa kamar magana ce, kamar yadda magana akwai mai kyau akwai kuma mai mara kyau, haka ita ma waƙa akan samu mai kyau, sannan akan samu mai, akan samu wato wacce take mara kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karan kansa yana da mawaka irin su Hassan ibn Sabit, irin su Ka'ab ibn Malik, irin su Ka'ab ibn Zuhair, irin su Abdullahi ibn Rawaha. Suna nan wa'anda sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙoƙi masu yawa. Ka'ab ibn Malik ya rera baitutuka, ya rera baituka. Annabi ya ce ya kai Ka'ab, Allah da kansa ya maka jinjina saboda wannan baitin da ka rera, saboda baitin ya ƙunshi ba musulunci kariya da kuma raddi akan kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato a lokacin da Ka'ab yake ainihin rera baitutuka yake cewa wa'annan baitutukan naka sun fi hatsari akan kafirai fiye da ai musu ruwan kibau. Wato yakan yi waƙoƙi da za su tarwatsa kafirai su nuna sakarcinsu, yadda jama'a za su ƙara gane musulunci da kuma kwarjinin mai kwarjinin musulunci. To irin wa'annan waƙoƙin sun dace. Amma waƙa wacce ba irin wannan ba, wacce ta ƙunshi batsa ko ta ƙunshi ƙarya ko ta ƙunshi zuga wani ba kan gaskiya ba, ko wuce gona da iri wajen zuga wani, to irin waɗannan waƙoƙi gaba ɗayansu haramun ne. Shi yasa mafiya yawan waƙoƙi da ake yi yanzu da dama daga cikinsu za su iya faɗawa cikin kashi na me, na haramun, saboda ba hikima, ba fasaha, ba basira, kuma da dama daga cikin kalmomin ba su dace da shari'a ba. Shine ma'anar wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Allah madaukin sarki ya ce alam tara, baka gani ba su mawaka, fi kulli wadin, a cikin kowane rafi, annahum, lalle su, fi kulli wadin, cikin kowane irin rafi, yahimuna, sai su ta ɗimuwa a ciki. Me ake nufi? Shi mawaki yayin da yake waƙa, in dai waƙarsa za ta yi daɗi, zai iya yin ƙarya, zai iya rantsuwa da ƙarya, zai iya faɗin abin da ba zai yiwu ba ya ce abin ya yiwu. Duk wata taɓargaza, ba wata kwaɓa da ba zai iya ɗebowa ba ya sa a cikin waƙar, matuƙar ya ga cewa wato wannan waƙar Wato za ta burge jama'a, za ta sa nishaɗi, za ta sa a yi dariya, za ta sa wanda aka ziga ya ji cewa ya zugu. Ko waƙoƙin mawaƙanmu na Hausa, idan ka ɗauko su za ka rinka ganin irin wannan maganganu. Kaga an faɗi magana da kai da ka ji ta ka san ƙarya ce, ba za ta yiwu ba. Kuma shi wanda aka wasa da abun ya san ba haka abun yake ba, amma saboda tsabar sakarci da shedan ya ɗaure wa abun gindi, kuma ya sake tattaro kuɗi ya yi me, ya sake ɗaukowa ya ba da. To wannan duka yana daga cikin sakarcin da ke cikin waƙoƙi. Shi yasa aka ce Ƙur'ani mai girma ba menene ba, ba waƙa ba ne. Wato ya zama wai wani mawaƙi da ya zo yana yi wa wani sarkin Fulani waƙa, yana wasa shi, yana kirari, yana arɗo mai sanda 1000, mai saniya 1000, mai nagge 1000, mai menene 1000. Da ya wasa shi, ya wasa shi, ya wasa shi, arɗo ya miƙe ya ce na baka karsana, gobe da safe ka zo ka karɓa. Mawaƙi ya ji daɗi, ya ce arɗo ya bashi karsana, ya yi washi, ya yi washi, ya yi kirari. Washe gari da safe sai gashi ya danno ya zo ƙofar gidan arɗo ya karɓi me? Ya karɓi karsana. Yana zuwa ya ce me ke tafe da kai? Ya ce maganar karsana da kace ka bani jiya ita zo na karɓa. Ya ce haba sarkin waƙa, bari in tambaye ka, tsakaninka da Allah da kace ina da garke 1000, ina da sanda 1000, tsakaninka da Allah ka tabbatar da wannan maganar? Ya ce a'a ban tabbatar ba. Ya ce kenan me kai? Ya ce ƙarya ne. Ya ce saboda me kamun ƙaryar? Ya ce don ka ji daɗi. Ya ce ka kuma na ji daɗi. Ya ce to kai ma da na ce na baka karsana ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba? Mawaƙi ya ce na ji daɗi. Ya ce to shi kenan, ka mun ƙarya na ji daɗi, ni ma na ma ƙarya ka ji daɗi, a sauka lafiya. Sarki waƙa. To wannan shi ne abin da yake faruwa. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a gaba?
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Allah madaukin sarki ya ce wa annahum, kuma lalle su mawaka, yaquluna, suna faɗar, ma la yaf'alun, abin da ba sa aikatawa. Sun san abu ba su yi, ba su aikata shi, bai yiwa, amma mawaka sai su faɗe shi. Suna faɗa ko ba sa faɗa? Suna faɗa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا.
Na'am.
وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا.
وسيعلم الذين
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
A lokacin da aka saukar da wayannan ayoyi aka zargi mawaka, mawaka na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin su Abdullahi ibn Rawaha, su Hassan ibn Thabit, sai suka zo suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Ka'ab, suka ce ya Rasulullah, mun shiga matsala, ga Allah ya saukar da aya ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, to mu kuma mawaƙan ne gashi muna rubuta waƙa, ya za mu ya Rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku karanta ƙarshen ayar ba? Ai Allah ya yi magana mawaƙan da ba su faɗa cikin wannan zargi ba. Sai Allah ya ambaci sharuɗa, duk waƙa da ta cika wa'annan sharuɗa to ita ba ta cikin wa'anda aka zarga. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, sannan suka aikata me? Aiki na ƙwarai, wa zakarullaha kasira, sannan suka ambaci Allah da yawa. Kenan mai waƙar ya zama waƙar ta ƙunshi imani, waƙar ta ƙunshi nagartattun ayyuka, ayyuka na ƙwarai da ake so a yi. Sannan ya zama na waƙar ta ƙunshi da'awa, abin da ya shafi ambatan Allah. Sannan wantasaru min ba'di ma zulimu, sannan ya zama na waƙar bai yi wa wani habaici ba ko ya yi wa wani zambo, sai dai idan shi ma wancan wanda aka yi wa zambon ya soke shi ne, shi kuma ya mai da martani da gwargwadon sukar da aka yi mashi, ko kuma ya soki addini, shi kuma ya mai da martani don ba addini kariya. An zalunce shi sai ya yi waƙa domin mai da martani, waƙar kuma ba a samu kalmomi da suka saba wa shari'a ba. Malamai suka ce ita ma irin wannan waƙar ba ta zama laifi ba. Wannan ne yasa nan take Hassan ibn Thabit ya miƙe gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara raddi akan wasu da suka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u. Yace ka yi waƙa ka soki Muhammadu, to ni kuma na karɓa, yanzu ni zan bashi ansa. Kai azaba zaka sha a lahira dan sakamakon sukan annabin Allah da kai, ni kuma lada zan samu a wajen Allah maɗaukin sarki. Saboda me? Saboda kariya da na baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum difa'u. Yace da babana Da mahaifinsa da mutunci na gaba ɗaya zan iya ba da su domin na kare mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce a tashtumuhu wa lasta lahu bi kuf'in. Ya ce za ka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai ba tsaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Yayi ta irin wa'annan maganganu yana maida masa raddi. A cike yake cewa lisani sarimun la aiba fihi. Ya ce wa bahari la tukaddirahu dila'u. Ya ce harshe na daidai yake da zararren takobi wanda bai da matsala, bai da aibi. Ya ce kuma maganganun kogi nake da shi na maganganun da zan muku raddi da su, wanda duk yawan guga da aka sa domin a kwalfo ba zai sa kogin ya dagule ba. Wato yana nuna yana da maganganun da zai iya ba addinin Musulunci kariya ba tare da an yi suka ga addinin Musulunci ba. Shi yasa in ya miƙe yana yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qum wa ruhul qudus ma'aka, tashi ka ba su raddi, mala'ika Jibril yana tare da kai. To malamai suka ce wa'annan su ne sharuɗan da waƙa za ta cika ya zama bata zama laifi a cikin addinin Musulunci ba. Shine ma'anar wantasaru min ba'di ma zulimu. Sai Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Da sannu azzalumai za su gane wace makoma ce za su koma. Allah ka gafarta mana. Me sura take karantarwa sai Allah ya kai mu gobe saboda ƙarancin darasi lokaci kamin mu shiga sabuwar sura. Mun gode wa Allah da ya nuna mana ƙarshen. Idan ba ku manta ba, jiya mun yi magana akan yau za mu kaddamar da buɗe asusun marayu. Haka ne? Mun ce kowa ya zo da shiri. Allah ya ba mu iko. Shugaban ƙungiya na ƙasa shi za mu fara roƙa da ya buɗe mana wannan. Ina shugaban kwamitin marayu? Bismillah, sai ka zo ka kaddamar da shugaban ƙungiya na ƙasa domin ya fara kaddamar mana da wannan asusu. Ya na ga wani yana tashi zai yi waje, ko bai zo da tallafin marayu ba ne shi yasa zai gudu? Na'am, duk wanda ya zo da tallafin marayu kada ya nisa, ya tsaya ya ba marayu tallafi. Allah ka gafarta mana, Allah ka zama gata ga 'ya'yanmu marayu, mu ma nan da 'ya'yanmu za su zama marayu. Dan ko mun ki ko mun so wata ran 'ya'yanmu mu ma sai sun zama marayu. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko muna miƙa wa Allah godiya mai komai mai kowa wanda ya sa muka sake samun dama na rayuwa muka ga wannan lokaci kamar yadda muka gan lokacin nan na bara. A taƙaice abin da nake so na mutane bayani a kayan abubuwan da muka kaddamar a bara, da akwai lokaci cikakkiya za mu ba da cikakkiyar bayani na rahoton abubuwan da muka aikata a kaddamar da taimako da muka yi na bara. Amma briefly, bara idan ba mu manta ba, a lokacin rufe karatu mun sanar da mutane cewa marayu da muka samu a jimla ga baki ɗaya mun samu marayu wajen 3,129. Mun samu gudumawan kayayyaki, turame da shadda da kayan abinci daga bayan Allah. Kuɗi wanda muka samu a ƙarshen lissafi mun samu kuɗi miliyan 4 da wajen 100,000 da wani abu. 4,100,000 da wani abu kuɗi. Cikin abubuwa da muka saya muka gabatar da abubuwa da muka raba wa mutane tsakanin kayan abinci da suturori na wayannan marayu 3,129, mun kashe 3,600,000. Mun saura da kuɗi 441,000 a lokacin da muka rufe rabe-raben da muka yi a bara. Bayan rufewanmu sallar laiha mun sake samun gudumawa ga bayan Allah na kayan abinci, har da ma kamfanin MTN wanda ta aiko mana kayan abinci irin su Indomie da su spaghetti da shinkafa da garin kwaki wanda muka sake haɗawa da abun da ya saura gare mu, da kuma wani bawan Allah wanda ya ba mu gudumawan shanu wanda aka yanka aka raba wa wa'annan marayu a sallar laiha. Daga wancan lokaci zuwa a yau zan ce a taƙaice, bayan Allah wanda suka sake ba da gudumawa cikin wannan asusun bayan 441,000 da muke da shi, mun samu kuɗi wanda a yanzu muna da kuɗi jimla 2,700,000 a account.
Kamar yadda muka sanar shekaran jiya, mun fara screening na wa'annan marayu, domin dama kamar yadda muka bayyana bara, akwai ƙa'ida wanda muka sa na mata da kuma maza. Duk waɗanda suke shekara 13 a bara mata, bana ba sa cikin marayu da za mu gabatar musu da wa'annan al'amura. Maza wanda suke shekara 15 a bara ba sa cikin wanda za mu yi screening. Wa'annan wanda suka saura za a yi screening da sabbi wanda aka riga aka fara gabatarwa a inda muka fara screening a masallacin Dobeli. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi ciki da waje a ƙara ɓaɓɓasawa a ba da gudumawa don gabatar da wannan aiki da muka fara shi shekara 2 da suka shige. Ƙarin ƙarawa, akwai shiri ta musamman wanda wannan kwamiti ta shirya na ɗaukan nauyin karatu. Za mu fara da yara wanda suke shekara 5 a bara, bana suna shekara 6. Za mu fara shirin sa su makaranta primary 1. Za mu ɗauki nauyin yi musu uniform, saya musu littattafa, biya musu ɗan kuɗi wanda yake public school ga anguwanni da waɗannan marayu suke. Ba wai za mu tara su ne mu kai su wurin makaranta guda ɗaya ba, tunda anguwannin nan suna watsa tsakanin Jimeta da Yola. Duk inda suke za mu ɗauki lissafinsu. A yanzu abun da yake rekod namu, muna da marayu masu wanda suka falling a wannan bracket mutane 195, maza 105 a cikinsu, mata guda 90. Wa'annan su ne za mu ɗauki nauyinsu in Allah ya daga watan September wajen sa su makaranta. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi su ba mu cikakken goyon baya da kuma sa abunan nasu, contribution ɗinsu cikin wannan aiki, domin Allah Ubangiji ya haɗa mu cikin wannan cikin lada na gabatar da wannan alheri ga wa'annan marayu, wanda watakila mu ma ba ma watakila ba, tabbas wani lokaci kamar yadda muke taimakawa ɗin nan, ‘ya'yanmu za su zama marayu. Allah Ubangiji Allah ya mana ja gaba, ya zama su ma sun samu masu ɗaukan nauyinsu. A ƙarshe ina kira ga shugaba na ƙasa baki ɗaya na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya ƙaddamar mana da taimakon bana kamar yadda ya yi shekaru guda 2 da suka shige na bara da bariya. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ina kira gare ka ka ƙaddamar mana da wannan asusu, ka sa mata albarka. Allah Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya taimaka, Allah shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci don sake ƙaddamar da kwamiti na marayu don neman taimako a nan jihar Adamawa. Kuma ina yaba wa wannan kwamiti na jihar Adamawa dangane da ƙoƙarin da suka yi. Shi shugaban wannan kwamiti kun ji yanzu ya ce a haka a asusunsu akwai sama da naira miliyan 2, wanda wannan ya nuna cewa ƙoƙarinsu ne da himmansu har ya kai ga an samu irin wannan tallafi a cikin asusun marayu. Da shi da 'yan kwamitinsa muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda duk suka taimaka don wannan asusun ya kai ga haka, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi ya kuma ba mu ladan baki ɗaya. Wanda ma ba shi da hali, mai ƙoƙari ya ga cewa an tallafa wa maraya, shi ma yana da lada. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karanta da mu cikin hadisi cewa wanda ke kaiwa da kawowa don a tallafa wa marayu da masu rauni, annabi ya ce kamar mai jihadi ne don Allah, kamar mutumin ne da zai tsaya ya yi azumi da rana kuma da daddare ya kwana yana sallah. Saboda haka muna fatan kowa ya kawo gudumawarsa. Manzon Allah ya zo zai shiga aljanna, sai ga wata mata tana sauri za ta shiga kusa da shi. Annabi ya ce kefa? Ta ce ya Rasulallahi, ni ne matan da ta zauna tana kulawa da 'ya'ya marayu.
Kenan duk mai kulawa da maraya yana kusa da manzon Allah a cikin gidan aljanna. Don haka mun yi kira ga dukkan ƙasa Najeriya baki ɗaya a ci gaba da tallafawa wannan kwamiti na marayu. Na ga sauran matasa jiya, sakataren wannan ƙungiya kuma mai gabatar da tafsiri a wannan lokaci ya yi kira kowa ya zo da gudumawa, amma na ga mafi yawa sun gudu, watakila ba su da gudumawa a hannunsu. Amma wanda suke tsayen nan kawai su ma inda kowa zai sa hannu ya daure ya kawo abin da Allah ya bashi, da ina ganin insha Allahu za mu ciyar da marayu. Kun ga bara an ciyar da 3,000 da wani abu, yanzu bana muna harin mu ciyar da 5,000 ko 6,000 mu ninka. Kenan sai mun ƙara ƙoƙari, domin da irin wannan tallafi Allah ke kawo mana zaman lafiya ya tausaya mana. Saboda haka kar ku dubi manya irin abin da za su ɗauka su bayar, kowa na ba da abin da yake iyawa ne. Idan ka so ma ba da abin da yake a juwanka yanzu, kai ma in ka girma kana iya ba da fiye da haka. Kuma hatta malamai ma su sa a hannu a juhu su kawo saboda Allah. Shi yasa na ce sakataren wannan ƙungiya zan riga shi, saboda in mun zo shiga aljanna ina gaba yana bi na baya insha Allah. Allah ya sa haka. Saboda haka a madadin ni kaina ina buɗe wannan asusu da ɗan tallafi kaɗan na kuɗi naira 250,000. Sannan iyalai na su ma sun ce ya kamata ina bayarwa, su ma sun ƙuƙuta sun haɗo kuɗi nasu naira 50,000. Saboda haka ya zama naira 300,000. Akwai wani bawan Allah da na yi magana da shi ɗazu, na ce za mu buɗe wannan asusu na marayu, yana Abuja. Ya ce to malam, ni ma gobe in Allah ya yarda zuwa jibi zan turo da gudumawa naira 200,000. Ya zama naira 500,000. Akwai sakatare na hukumar alhazai na nan jihar Adamawa, shi ma ya ba da tallafi na naira 100,000. Saboda haka za a samu wannan kuɗi kusan naira 600,000 daga wurina insha Allah. Sannan akwai wani bawan Allah da ya saba tallafawa da a samu ɗan shinkafa da abin da ya kama da haka, shi ma ya ce shinkafa buhu 100 yana hanya, za a kawo don a tallafawa wannan kwamiti na marayu insha Allah. Saboda haka muna fatan kowa ya kawo gudumawansa gwargwadon hali insha Allahu a tallafawa wannan kwamiti na marayu, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa ciki. Allah yawwa, to MD na Al'ahali, kamfanin Al'ahali, kamfanin mu na gadi, ya matso ya ce ya kamata Al'ahali ta bada wani abu. Saboda haka Al'ahali ma ta bada naira 100,000. Don haka insha Allahu za a kawo gudumawa naira 700,000 kenan daga wurinmu insha Allahu don tallafawa wannan kwamiti na marayu. Muna fatan Allah ya sanya albarka mai yawa, Allah shi mana jagora. Kuma sauran ƙofa yanzu a buɗe yake. Ina kallo ga Alhaji Baba Kano Jada, shi ma Ustaz Sa'id Suleiman ya ce a bada gudumawan naira 50,000. Allah ya saka mishi da alkhairi. Saboda haka ba zan tashi ba sai na ji gudumawan Alhaji Baba Kano Jada, ga kuma shugaban ƙungiya na jihar Adamawa ya taso, ga kwamishinoni nan suna ƙasa za su kawo nasu. Alhamdulillah, Alhaji Baba Kano Jada naira 200,000. Allah ya saka da rai. Shugaban ƙungiya na jihar Adamawa naira 100,000. Allah ya saka da alkhairi. To ga wata sanarwa.
Ina Muhammad Security? Bismillah, shi ma ya zo ya bada sadaka. Shi ne mai jigilar kawo maluma wajen wa'azi.
To, salamu alaikum yan uwa. Ni ma na tashi ne bada gudumawa na don yan uwa na matasa su shiga layi. Na bada gudumawa 500,000.
To ai ya rufe ƙofa. Kun ga ya ce matashi ne, gashi ya tashi ya kawo naira 500,000. Amma bari mu buɗe mu gani. An bani a dunkule, ban sani ba don ku shaida. Kun gansu, kun shaida? Allahu akbar. To saboda haka naƙadan an kawo kuɗi 500,000 don marayu. Saboda haka wannan ainihin wato sadaka ne mai mana. A'a, honorable yana nan. Ga ɗan majalisar mu, taso ka zo, taso ka zo.
Ga ɗan majalisa namu daga nan Jimeta. Eh? To sai faɗa mana nawa sai ya zo. To shi kenan.
Memba ɗinmu na Jimeta.
To Allahu akbar. Memba na garin Jimeta, Honorable Isiyako Isiyaka Bala, ya ba da naira 500,000. Wannan kwamitin marayu, alhamdulillah. Alhaji Usman Wuro Ceki, Honorable Advisor, naira 50,000. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kwamitin marayu ya yi armashi kuma ya yi albarka. Sauran talakawa, 'yan uwa matasa, kowa ya ta kawo nashi a saka, domin idan kuka kawo naira ɗari ɗari, 500, sai ku haɗa sama da miliyon fiye da abin da aka bayar a nan. Saboda haka muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Chief of Staff, kun san kullum ana tare da shi, baya nan, yayi tafiya, amma yanzu dan saƙon sai ke faɗi cewa in Allah ya daina dawowa zai kawo nashi gudumawa. Chairman na Primary Board UBEC shi ma ya saba ba da gudumawa, mun sani baya nan, zai kawo nashi insha Allah.
Ne 20,000, alarama 10,000.
Yayi. To alhamdulillah, mai tafsiri, sakataren ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, ku ce Allahu akbar. Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, naira 20,000, 20,000 da shi da alarama. Saboda haka da alarama an haɗa 30,000 kenan. Alarama 10,000, Malam Muhammadu Kabiru Gombe naira 20,000. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, ga karatu kuma ga gudumawa. To shugaban kwamitin marayu na jihar Adamawa shi ma da kansa ya ba da naira 50,000. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Wannan launching, ƙwarya-ƙwaryan launching na kwamitin marayu ya yi kyau kuma ya yi albarka. Da fatan ka rubuta mana dukan wannan pledges. An rubuta ko? Abin da muke faɗi duk an rubuta ba? Saboda mu tattara su mu kawo. Allah ya saka da alkhairi. Ina kwamishinan ruwa ya fita? Kwamishinan ruwa. A kun gan shi a ƙasa, kwamishinan ruwa ne. Kuma ɗanmu ne, ɗan Izala, bari ya taso ya zo. Ya yi announcing da kansa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
A mu mun buɗe nama Mubi jiya. Don ni ne chairman na Mubi. Saboda haka mun bayar a can.
A nan ma za ku bayar.
A nan ma za ka mata mu bayar.
Kware kuwa.
Mun ba da 100,000.
Allahu akbar. Ya yi a Mubi kuma ya sake ba da naira 100,000 a nan. Allah ya saka da alkhairi. Yadda ake kulawa da marayu, ya Allah muna roƙonka ka kula da mu, ka tausaya mana, ka tausaya wa namu. Allah ya sanya albarka. Ya sunanka? To Sanusi Muhammad Bakari shi ma ya kawo naira 20,000. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muhammad Bakari. Ai ban gane ba, honorable ne ya ce. Honorable ne. To muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka. Na? To GM na Urban Development ya ba da naira 20,000. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka muna fatan wayanda duk suka taimaka. Wani? To, okay. Ina aike kuma ina miƙa saƙo ga dukkan 'yan uwa wayanda ba su zo ba, da fatan kowa zai aiko da taimako, ba wai an rufe ba kenan. Kofan abu ɗaya yake, yanzu ma aka soma. Na tabbatar da abin da aka yi yau, abin da zai biyo baya insha Allahu ya fi na yau. Don haka ina aiken majority leader zuwa wurin speaker na Adamawa State House of Assembly, namu ne, kuma mun san irin yadda yake tallafawa lokacin da za a yi wa'azi na ƙasa. Dukkansu 'yan majalisa musulmai na majalisar jihar Adamawa sun haɗo kuɗi da ya kai kusan naira miliyan 1, suka kawo gudumawa don tallafawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wa'azin ƙasa. To yanzu ma muna aike zuwa wurin Mr. Speaker a ce ga marayunsa, marayun jihar Adamawa, da shi da sauran 'yan majalisa muna jira. Ba ma mai bangoro, kai ma muna jira naka. Saboda haka ina aiken kaina zuwa wurin Baba Mai Mangoro, kuma zan kai insha Allah. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu abin da aka tara 2,320,000.
A yanzu a nan take. Saboda haka a account ɗin marayu yanzu ya kai kusan naira miliyan 5. Saboda haka in Allah ya yarda muna da fata mai yawa.